Wannan shine Biaflo Prado, wanda saboda tsabar soyayya da yake wa matar shi ya yanke hancin shi, ya gutsure kunnen shi, ya kafa kan shi ƙahunhuna wajen guda tara. Sannan kuma bugu da ƙari, Biaflo Prado ya yanke ɗaya daga cikin ɗan yatsunsa, ya mai da ɗan yatsunsa guda uku domin ya kama da hannun ya kama da na tsuntsuwa. Wannan ya ce matar tasa wani saboda ita ya canja kamannin shi. Ita ta kasance body modification artist, ita ce sana'ar ce canja kamannin nan. Ta nuna wa mijinta ga irin yadda take so ta ga mijinta yayi kamanni, ita ma kun ga idanuwanta, amma ita bata yi gintile ko ina ba, amma shi kun ga ya gintile kunnen shi, ya kutsure hancin shi, sannan kuma haƙoran shi ma, ga kuma ƙahunhunan da ya ɗaɗɗora a kan shi. Mutane sun ta tambaye shi, to tunda kayan da kunnen ka tiya kake saka earpiece a kunnen ka, inda ya bidiyo inda ya nuna yana tuttura shi a cikin ramin ne. Pablo dai ɗan asalin ƙasar Brazil ne, wannan shine hoton shi kafin ya haɗu da matar shi su fara canja kamanni, nan kuma shine da aka fara canja kamannin. A saman nan kun ga hancin shi yana nan yadda yake, nan kuma gashi a nan bacin an gutsire hancin, sannan kuma an gutsire kunnuwan. A yayin da wasu mutanen suke cewa wannan abin da yayi yayi yawa, wasu kuma mutanen suna ganin da cewa wannan matar tashi ba tana masa wayo ne, tana amfani da shi domin ita sana'a ta ce, tana samun kuɗi da waɗannan abin da take, kuma sannan tana sa yana yanke jikin shi. Ita kuma idan an duba kawai ink ta zana a jikinta, bata gutsure ko abu daga jikinta ba. Amma masana ilimin soyayya sun ce duk abin da mutum ya yi a soyayya bai yi asara ba. To abin tambaya a nan shine, shin za ka iya gutsurewa sweetheart hanci kuma ɗan ɓantaren kunne, ba ma baki ɗaya ba? Ni dai ko gashi ba zan iya tsigewa ba saboda zafi, kwanta na je na aske da clipper. Allah ya sa mu dace.